Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Wai cikin ƙaya, babi na 48. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zagayen gidan gonar suka fara yi suna hira mai daɗi da mutunta juna, sashin dabbobin da ake kiwo da sashin da ake noma, sashin kaji, kifi, su talotalo, zabi, agwagi, kajin gida, zomaye har da tantabaru, sai sashin itatuwan furut, komai yana tafiya yadda yake buƙata. Sun nufi inda Jawad ya gyara shi ma suke fidda yankakkun kaji da su zabi da sauran duk nau'in ƙananan dabbobin da ake kiwo a wajen. Ana fakejin nasu a ledoji a shirya su a wasu robobi manya masu haske da wani masu sari da ke kaiwa birni. Haka ma kwan kaji da zabi da na talotalo, sai inda ake tace tsaftatacciyar madarar shanu kuma ana sakawa a galoli shi ma kowace galan da adadin litar da take ci, da inda ake shirya dukkanin nau'in kayan itatuwa su ma. Abin dai dole ne ya burge ka mai kallo da kayatarwa sosai. Sai da suka shiga lungu da sako ya kuma gamsuwa da yadda komai yake tafiya, yana ta ma'aikatan jinjina da suke ba su ƙwarin gwiwa, inda ya ga kuskure kuwa cikin hikima yake musu gyara ba yanda za su fahimci gazawarsu ba. Inda yake tafiyar da al'amuransa na ƙara masa girma a idonsu sosai da daraja. Bayan sun kammala zagayawa suka yada zango ƙarƙashin bukkar bunu da ta sha gyara domin hutawa. Gefen ta kuma an yi ɗan gini mai kyau, two bedroom kawai, domin idan ya zo da shirin kwana nan yake kwana ko gidan baba mai gari. Hirarsa suka ci gaba da yi cikin nishaɗi, lokaci lokaci jiya yakan amsa waya wadda ta shafi aikinsu. Yakan tashi ya koma gefe idan ya gama ya dawo. Da rana sai ga abinci lafiyayye daga gidan baba mai gari an aiko musu, har da fura mai kyau da ta sha damu. Yini guda a nan suka yi sa. Jawad ya ji matsalolin jama'ar garinsa waɗanda zai iya kawo gyara ya iya ƙarfin aljihunsa ya ce zai yi, dan dama ya daɗe bai zo ba kusan wata 3, wanda suka fi ƙarfinsa kuma za su haɗa hannu domin su nema taimako wanda zai iya musu. Jawad ya gaji mahaifinsa abubuwa da dama, komai nashi na al'umma ne. Dukiyar da mahaifinsa ya bari bata rufe masa ido ya zama a shararri ba, sai ya ɗora kyawawan ayyukansa akan wanda mahaifinsa ya fara, tare da nasa da ya kirkira shi ma. Inda yake rayuwarsa a sauƙaƙe ba za ka taɓa tunanin an tara masa irin wannan dukiyar ba, don ko iya gidan gonar ma ai al'amari ne babba, balle kuma akwai wani ma bayan wannan, bayan sauran abubuwan da shi ma nasa kaddarorin. Bayan sun bar gidan gona, gidan baba mai gari suka koma, sun samu zama da shi da manyan gari suka tattauna akan maganar da suka yi a gidan gona da abokansa. Sai bayan sallar magariba Jawad ya baro ƙauyen cike da tsaraba daga jama'a, duk da sun san yana da shi hakan bai sa su ji gashin kyautata masa da ni'imar da su ma Allah ya musu ba. A hanya ya tsaya yi sallar isha'i kafin ya karasa gidan Umma Karama. Ta yi murnar ganin sa ita da yaranta, ya sauke mata tsarabar ta a nan da ɗibar mata wadda mutane suka bashi, ya mata sallama ya tafi dan bai jima ba sosai. Daga nan sai gidan Umma babba, gidan su Nabila kenan, nan ma sun yi murnar ganin sa inda suka fara faɗan su shi da Batul kamar yadda suka saba. Ita ma dai tsarabar ya ijiye musu ya tafi. A gida ya yada zango, kasancewar kowa ya shige sashen shi, shi ma nashi ya shige, akan da safe zai fidda ma kowa nasa kason, saurin ya kai ma kakansa nasa shi ma sai na sa Hafiz. Washe gari Lahadi. Washe gari Lahadi na tashi da burin abubuwa da dama, dan da daddare na samu da yaya Kasim ya kira shi, na faɗa masa zan je na gaida Inna Zainabu, ya ce na je, sai direba ya kai ni. Na sanar masa zan hau Napep saboda zan fara zuwa wajen aiki da aka saka ni kafin na je can ɗin. Idan na fito wajen salon ina kammala gyaran ɗaki ne wanka na fita ne breakfast sama sama na koma ɗaki ne shirin. Doguwar riga ce na saka na material baka da ratsin fari, ta zauna min das a jiki. Gashi ta buɗe daga ƙasa bata wani matse na ba sai a ƙirji. Kamar yadda tsarin ɗinkin yake, maɗaurin da aka yi mata na kama ni ɗaure a bayana sai ta kuma fita da kyau. Gashi na da ke a tsefe na kuma gyarawa zaman riban ɗin, sannan na saka farar hula mai kyau, na kawo ƙaramin gyale baƙi na yana a kaina tare da kalmashe sa a ƙirji na ya rufe ruf na ɗora a kafaɗa, ƙasan shi suka sauka bayana. Ba sai an faɗa min ba, ni kaina na san na yi kyau, hakan yasa ne ta kallon kaina a miro ina murmushi. A gurguje na ƙarasa kintsawa na fito sakale da yar jikata a kafaɗa ina kamshi mai sanyi, sai takalma masu ɗan tudu kaɗan. Na riga na faɗa min zan fita dama tun da daddare, hakan yasa yanzu na ficewa ta kai tsaye tunda babu wanda ya tashi har yaya Kasim da bai san zan fita ba dan ban faɗa masa ba ma gudun matsala. Da ƙafa na taka har titi na taru Napep na hau zuwa inda Oga Jabir ya bani. Bayan fitar Bilkisu daga gidan, Mom ta fito daga ɗakinta tana son ta yi magana da Shahuda ne, shi yasa tun ɗazun take ta da kwamfatar Bili. Tana tsoron halin da Shahuda za ta iya shiga.
Da har Bili za ta sani, dan a ganin ta Bili ita kaɗai ce barare a cikin su da bai kamata ta san sirrinsa ba. Sam jiya bata yi barci ba akan bayanin da Shahuda ta musu na zuwa ɓangaren Jawad da ta yi. Ta fahimci sun yi kuskuren kin sanar ma Shahuda gaskiyar lamari akan sakin ta da Jawad ya yi tun lokacin da wancan al'amarin ya faru. Ba damuwar ta abin da Shahuda ta aikata ba, damuwar ta kar Jawad ya sake gudun Shahuda akan hakan. Dan ita kanta in har za ta faɗi gaskiya ba ta taɓa kama Jawad da abin rashin gaskiya ba dangane da fasikanci. Dan ko lokacin da ba sa ƙasar ma idan ya je musu hutu duk jarabar Shahuda da naci akan ya zo su je kula baya zuwa, ita kanta ma faɗa yake mata, shi yasa da ya je take kama kanta. To ta san akan hakan Jawad zai iya sake bijire musu ne dangane da mai da Shahuda. Tashin Shahuda kenan a barci, ta yawo brush da alwala ta fito. Mam ta shigo ƙarfe 10 saura, sai yanzu ne wai ake alwalar sallar asuba. Mam lafiya? Shahuda da ke ƙoƙarin saka gyale ta faɗa tana kallon mam. Mam ta zauna bakin gado tana faɗin magana na zo mu zama. Shahuda ta yi ta fasa sallar. Mom ta ce ba sallah zaki yi bane? I sallah zan yi, amma mu yi magana sai na yi daga baya, kar ki damu, tashi ki yi sallar, zan jira ki. Shahuda bata ce koyan ba, ta miƙe ta kabbar sallah wadda Allah kaɗai san mene take karanta, don a mintuna kalilan ta kammala ta. Ta dawo wajen mom da ke zaune ta yi tagumi ta juya abin da zai iya biyo baya a ranta. Motsin Shahuda ne ya maido ta hayyacinta, ta gyara zama tare da kamo hannayen Shahuda duka cikin nata ta kafe ta da idanu. Shahuda, magana zan yi miki, ina son ki natsu ki fahimta, domin mu ma a yanzu haka hanyar gyaran barnar da kika yi miki muna da tabbacin samun nasara, kuma abin da ya sa muka yanke hukuncin sanar miki a yanzu duk da mun ɓoye a baya saboda gudun halin da zaki shiga yanzu kam, saboda kar ki sake ƙara tafka irin kuskuren da kika yi ranar na zuwa wajen Jawad. Mum ni dai dan Allah ki min magana kai tsaye, ki daina yi min wannan manya-manyan Hausan naki da ba wani fahimtar su nake ba. Menene ya faru? Yanda ta yi maganar ya kumbura bakin shagwaba ya sa mam yin ir dariya tana shafar kumatunta. Ni fa daɗi na da ke taɓara maman dadinta. Kar ki damu, ai zan kai ki. Kuma ni so nake ki iya Hausar ai tun da yaren maman ki ce. Shahuda bata ce koyan ba sai bata fuska ta sake yi. Mam ta ɗauka takardar da ta shigo da shi ta miƙa ma Shahuda, babu musu Shahuda ta amsa ta buɗe takardar ba tare da ta ce komai ba. Kasancewar da da Turanci ya rubuta ma Shahuda takardar sakin sai ta fahimci komai dalla dalla. Hannunta na rawa da bakinta ta daga takardar. Mam, kina nufin baby ne ya aiko min da wannan dan na je wajensa? Kai mam ta girgiza mata, ba dan kin je wajensa bane, wannan takardar shekarar ta 5 kenan a gidan nan, mu ne dai ban baki ba tun lokacin da aka yi rikicin zubar da cikin nan. Mun ki baki ne saboda gudun kar ki sake shiga wani hali akan wanda kika tsinci kanki a wancan lokacin. Dan muna ta ƙoƙarin duk bin hanyar da ta dace ki koma ɗakin ki, sai dai zuwan da kika yi wajen sa ya ɗauko hanyar ɓata dukkanin shirin namu. Shi ba zai fahimci baki san ya sake ki ba, zai fassara abin ne ta wata siga daban. Matsanancin kuka Shahuda ta fashe da shi ta dafa kanta da ke juya mata lokaci ɗaya yanda ta yi baya za ta faɗi ne sa mam azamar tarota tana kiran sunanta a razane. Rungume ta Shahuda ta yi tana kuma kuka tamkar zanta zai fita, sai dai ƙarancin tunaninta na raya mata cewar tamkar sakin a banza ne. Dan Jawad ya yi ƙarya ya kwana da yunwa, auren su bai da maraba da na zobe, babu kishiya babu saki. Ta daka tsalle ta dire a gaban mam tare da babu surun tsuwa ta sake direwa akan bai ma isa ba. Yanda ta birkice mam tana kuka da rantsuwar Jawad bai isa bane ya jawo hankalin Amula da ta fito falon ƙasa neman abinci, sai Kasim da ke a dining table zaune yana karyawa shi ma. A guji Amula ta yi sama, Kasim ma ya miƙe ya bayan ta. Yanda Shahuda ta rikice mam na rirriƙe ta sai abin ya ba su mamaki. Suka shiga tambayar mam ko lafiya, bai samu amsa daga bakin mam ɗin ba sai a takardar sakin da Shahuda ta jefa ƙasa. Kasim ya ce ki dalla malama nutsu mana a nan. Yanda ya maganar a tsawace ya sa Shahuda nutsuwa, sai dai ta maka masa harara tamkar za ta make sa, bai kula ta ba. Ya maida dubansa ga mam yana kaɗa takardar. Ita wannan ɗin kuma daga ina mam? Wata ya sake aikowa. Mam ta ce a waccan ce dai, ka san bata sani ba, shine fa ranar Alhamis da ta sa muka bar ta can ta je. Mam ta zayyane ma Kasim komai da ya faru tsakanin jiya da Shahuda a daren Juma'a, wato ranar Alhamis, wanda shine sanadin ciwon ta. Jiya tamkar ya maki Shahuda dan takaici. Amala kam da yake Shahuda ta faɗa mata komai sai bata ji abin a sabo ba. Ya nuna ta da yatsa yana faɗin ke dai wallahi da kikiya ce, uban me a jikin wannan wawan Jawad ɗin da sauran maza suka rasa har kika nace masa. A fusace Shahuda ta ce sai dai idan kai ne da kikin, kai ɗin uban me a jikin yarinyar nan da sauran mata suka rasa ka nace mata. Rikici take nufi, hakan ba sabon abu bane dan babu wani girmama juna a tsakaninsu. Duka ya kai mata yana faɗin idan kina jin iskancin ki a gidan nan ki bar sako ni, in ba haka ba wallahi sai na balla ki watan Shahuda. Ka balla ni din tunda kai din ubana ne, sai ka gaya min banza na kasa maida maka amsa da wofi. Uwar waye ma saka ka cikin maganar.
Ban san shishigi. Dukan ya sake kai mata, mom ta tare. Wai mene haka? Wani irin iskanci ne wannan? Taya za ku saka ni tsakiyar shirme? Ku bar nan ta abin da ya dame ni mana. Duk dakatawa suka yi, kowa na huce kamar wasu 'yan dambe. Daga ƙarshe Kasim ya juya zai fita, mom ta dakatar da shi ta hanyar kamo hannunsa. Kin jiyowa ya dai tsaya. Ka yi haƙuri, ni bana son wannan sauran fushin naka Kasim. Ka san dai halin rashin kunyar Shahuda a gidan nan, ya kamata ka ci gaba da haƙuri da su a matsayinka na babba a cikin su kaji. Ajiyar zuciya ya sauke ya kaɗa kansa kawai. Ta ce, to ku ku zauna mu yi magana. Amula, je kike kira min Salman. Bilkisu, wurin ya haɗu matuƙa, ba wani mungun ƙato ba ne ba, madaidaici ne da aka yi sa domin masu hutawa kawai. Ya sha gyara da korayen ciyayi da flowers masu kamshi. Ni dai sai ma na zama ba kauyen, don duk zama na garin ban san da zaman sa ba. Ko da yake ina ma nake zuwa, dama yawo na da su Ummi ne idan mun dawo hutu, to kafar mu ba ta taɓa zuwa nan ba. Kuma sai dai a zahiri na kama kaina ina tafiya cikin nutsuwa ƙarƙashin ɗaya daga cikin ƙananan bukokin da aka ƙawata wajen na nufa. Na ja kujera ɗaya cikin huɗu da ke a kowace rumfa na zauna tare da ɗora jakata akan tebur ɗin, na buɗe na ciro waya. Motsi na ji a kaina, don haka na duba wanda ya zo wajen. Ɗaya daga cikin ma'aikatansu ne. Ya gaishe ni yana mai dira tiran hannunsa. Amsa masa ne tare da jeho masa tambaya akan kuɗin abin da ya kawo. Duk da ba ni na ce ya kawo ba, tunani na tsarin su kenan. Karki da madan, an riga da an biya, ya faɗa yana barin wajen. Bin sa kawai ne da kallo har ya shige ma gani na. Mamaki na shine waye ya biya, ba inda mai bani amsa. Hakan yasa na kawar da abin a raina na duba abin da ya ijiye din. Popcorn ne, sai robar ice cream da malt ɗaya da ruwa. Na ɗauka na ɗauke idona ina jin guntun tsaki tare da mai da hankali na ga wayata. Na fara tafa ma Oga Jabir sako. Bayan na tura masa na ga ya wuce, sai kawai na shiga yin game ba tare da na kula abin da aka ajiye min ɗin ba, nan a ƙoshe nake. "Hi baby," aka faɗa daidai kunne na. A tsorace na ɗago idanuwa na don a bazata abin ya zo min. Ban ji motsin kowa ba. Kyakkyawan saurayi fari tas kuma ɗan gaye ya sakar min murmushi da ɗage gira ɗaya sama. "Saurayi, na tsorata ki ko?" Janye idanuwa na na yi daga kansa ba tare da na tanka masa ba ko magana. "Kin cancanta," ya faɗa yana zama kujerar da ke facing ɗina. Nan ma dai ƙin kula shi ne ya ja ɗan kwalin da popcorn ɗin ke ciki ya fara ɗiba yana afawa a bakinsa tare da lumshe ido alamar dai akwai daɗi. Janye idanuwa na ne daga satar kallonsa, na tura wayata a jikka, na miƙe zan bar masa wajen. Da sauri shi ma ya miƙe ya zo gaba na ya tsaya baya. Bayan na ja kaɗan ina ɓata fuska ya ce, "Allah ba za ki tafi ba sai kin kula ni." Na dafa kaina ina lumshe idanuwa na irin na kai ni bango ɗin nan. "Please baby, ki ce wani abu mana." Na buɗe baki zan yi magana kawai na ji bakon kamshin turare a wajen tare da motsi. Wai ga ne saboda yanda nake jin bugun zuciyata na so ya salo. Wanda na yi tunanin kuwa shine na gani. "Boss," na ambata cikin zuciyata. Duk da ya rufe fuskarsa sosai sai da fesin kaf baka da ta yi masa masifar kyau, hakan ba zai sa na iya gane sa ba. Kamshin sa ma kawai amsa ta ce, don ba na manta kamshin turaren sa sam. Da na ji sa nake shaida ya zo wajen. Sake ja baya daga gaban gayan da shi ma shi yake kallo na yi. Jawad kam ya yi tamkar ma bai gansa ba. Sai ƙoƙarin buɗe gwangwanin malt ɗin da aka kawo ma Bili kawai yake hankalinsa kwance, sai dai fuskarsa a matuƙar ɗaure take babu alamun sassauci. Ya zaro wayarsa daga aljihu tare da gyara zaman sai ya kwantar da bayansa jikin kujerar sosai, kafa ɗaya kan ɗaya. Sai ka ce wani saraki. Yana sanye cikin ƙananan kaya da suka yi masa masifar kyau da fidda cikar haibarsa. Sai hula hana sallah in ji Hausawa. A saman ta an rubuta Favorite da ruwan gold mai kyalkyali. Irinsa toshe da bakin glasses. Hakan yasa babu mai fahimtar ina idanuwansa suke kallo kai tsaye. A zuciyata an ce gilas na mafas kyau matuƙa idan ya saka. Ban sani ba ko ni kaɗai ke iya ganin hakan ban da sauran mutane, amma "Baby," saurayin ya ambata da ɗan ƙarfi ganin hankalin Bili baya tare da shi. Kallo na na maido kansa na ce, "Ba suna na baby ba." Yayi murmushi mai ƙayatarwa. "To a faɗa min sunan mana." Bana doguwar magana da wanda bai iya sallama ba. Kansa ya dafe alamar ya fahimci kuskurensa. Ya ce, "Sorry, assalamu alaiki." "Wa alaikum salam," na amsa masa. Murmushi ya sake ya ce, "Na gode da kika tunatar da ni abin da na manta." Hakan na sake tabbatar min na samu abokiyar rayuwa ta gari irin wadda ta cancanci zama uwar 'ya'yana. Sunana Kamaluddin Shehu Manya, matar tawafa. Ni dariya ma ya so bani wallahi, bai matarsa daga ganin sarkin fawa sai miya ta daɗi. Kaina na girgiza masa kawai. Na juya zan bar wajen, amma sai yi azamar sake shan gaba na. "Haba baby, na ga na gyara kuskuren da yasa aka ki kula ni tun a farko. Ai ko da ba za ki kula ni a nan ba, ki bani nan ba mana, so nake ya bar ni." Shi yasa na mika masa hannu alamar ya bani wayar sa na saka masa. Cike da ɗauki ya ciro wayar sa aljihu ya miƙo min, sai dai kafin na kai hannu na amsa, wani hannun ya amsha wayar. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.